Ga wata matsala jama'a, matsala istimna'i. Abin da ake nufi da istimna'i shine masturbation da Turanci, shine namiji ya samu ainihin wato a zakarin shi rinka lailayawa ko yana shafa sabulu ko wani abu har mani ya zuba don ya ji sauƙi a jikin shi. Ko kuma mace ta rinka sanya yatsanta a cikin farjinta ko candle ɗinta ko kuma irin wannan artificial dick, azzakari wanda take ba na mutum ba, azzakarin roba, mu faɗi da Hausa, azzakarin roba, har sai ya sa ta ji daɗi. Da farko kafin mu tattauna hukuncin wannan shine, na farko dai tukuna haramun ne istimna'i, wato masturbation, bai halatta ba a Musulunci. Ki ɗauki ɗan yatsa ko azzakar roba kina sa a farji, bai halatta ba. Ka ɗauki wani abu kana goga azzakarinka har mani ya fita. Inda ma Imamu Ahmad ne ya ce in kai saurayi ne ba ka da mata, kana jin tsoron za ka yi zina, to da ka yi zina to gwamma wannan ta fi sauƙi. So ka bambance, ba cewa aka je ka kai ba, aka ce da kai zina gwamma wannan. To wannan fatawa Imamu Ahmad ce. Amma dangane da illolin wannan kuma fa, wato side effects, yana da illoli, yana da haɗari. Daga cikin haɗuran shine yana jan mutuwar azzakari ga ɗa namiji, yana janyo wa mace ciwo na ɗebewar sha'awa, ta daina sha'awar ɗa namiji nan gaba. Daga ciki yana jawa mace zubewar gashi, hakan nan sai a ga gashinta yana zubewa. Daga ciki yana jan kwarkwata, duk tsabtaki duk tsabtaka sai a ga gashinka yana kwarkwata saboda kana istimna'i. To sa'an nan kuma yana haifarwa da ɗan adam bakara, shine rashin haihuwa. Nan gaba ki zo ki yi auren kuma sai ki zan baki haihuwa. Waɗannan suna daga cikin kaɗan na daga side effects. Ka karanta littafin Tarbiyatul Auladi fil Islam, wallafar Malam Abdullah Nasih Ulwan, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. To mu dawo yanzu mu alakanta wannan matsalar. Kun dai ji an ce bai halatta ba, to amma sai ya zama shi wane ya saba yi, mewa ya ɗauki waccan fatawa ta Imamu Ahmad cewa tunda ba zai iya aure ba da ya je ya zina gwamma wannan ya fi sauƙin laifi. To da watan azumi ya yi, tare da cewa azumi yana karya garkuwar sha'awa, amma shi kuma sai zama azumi bai karya mai garkuwar sha'awa ba. Sai ce to bari ya yi wannan ɗabi'ar, sai ya yi ta da watan azumi. Yanzu kun ga wannan ba runguma ya yi mani ya fito ba, a'a, da gangan ne ya ƙaƙaro maniyin. Amma duk da haka sai da malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce azumin shi ya karye sai ya rama ɗaya, wasu suka ce azumin shi bai karye ba, yana nan amma ya yi laifi. Wannan maganar in ka fahimci maganganun da muka yi a baya, ita ce za mu yi fatawa da ita. Azumin shi na nan, sai dai yana nan ya aikata laifi. Ina fata an gane. Wato ba a karya wa musulmi azumi in ba da nassi ba. Kamar a wurin aikin hajji ne jama'a, ba kwa halatta dukiyar mutum ku ce to siyo rago, siyo rago, siyo rago, sai in kana da nassi akan abu. A nan kuma sallah ba za ka ce to mutum zai kabli ba. Misali, mutum yana cikin sallah jama'a, sai ya ɗauko handset ɗin shi, sai ya kashe ta a cikin sallah fa, sai kuma ya mai da ita wannan aljihun. Da ya sa ta wannan aljihun sai ji tana matsawa wanda yake kusa da shi, sai ya zaro ta kuma sai ya dawo nan. Sallar shi bata ɓaci ba, kuma ba kabli babu ba'adi. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kulla wani babi, ya ce akwai wasu ayyuka ba su da alaka da sallah, amma an kai su babu laifi, musamman baka yi su a wuri guda ba, ka yi su a rarrabe. Sai kawo misalai daga ciki, ga Annabi yana sallah ya saba wata jikar shi a saman wuyan shi. In ya zo sujuda sai ya ɗauke ta sai ya aje ta, in ya taso zai miƙe sai ya ɗauke ta ya mai da ita. Kaga wannan aikin yana daga cikin sunnonin sallah ne ko farillai ko mustahabbai? To saboda haka aiki a cikin sallah wanda yake bai yi yawa ba kuma bai haɗu a wuri ɗaya ba, kana cikin sallah sai aka zo ana kwankwasa ƙofa, sai zama ƙofar na gaban ka, sai ka taka ɗaya, biyu, uku, sai ka je ka buɗe sakata, sai ka sake dawowa, babu laifi. Kana cikin sallah waya ta matsa da kuka ɗillin ɗillin ɗillin, sai ka sa sai kai switching ɗinta off, babu laifi. An fahimta? Haka da zai kai ga an kira ka a waya sai ka ɗan ɗaga kai haka, baka kyauta ba, amma ba a cewa sallah ka ta ɓaci, ba a cewa kabli ko ba. Ka san wani za a kira shi sai ɗan ɗaga ya gani. Eh, sallah ba ta ɓaci ba.
So ba ɓata aiki kawai ake ba kullum ka ce la salata lahu, la salata lahu, wala hajja lahu, wala sauma lahu. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan bayan da malam ya gama tattauna wannan matsala, sai ya ce wal jumhuru min al ulama ala sihhati sawmi man tala alaihi al fajr wa huwa junubun. Kun san wani abu na faruwa, kayi jima'i da daddare sai baka yi wanka ba har alfijir ya fito. Mafi yawancin malamai suka ce azumi yayi. Kun fahimta jama'a? Yanzu kamar alfijir yana fitowa yanzu misali ƙarfe 5, har ƙarfe 5 na safiya baka yi wankan janaba ba. Kenan yanzu alfijir ya fito har ƙarfe 5 da minti kaza, sannan sai ka tashi kai wanka, azumin ka yayi. Ina fata an gane. Malamai sun kawo hadisi ainihin akan haka. Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yudrikuhu al-fajr fi Ramadan wa huwa junubun min ghairi hulumin. Aisha ta ce janaba tana kama Annabi ba ta mafarki ba, janaba ta jima'i. Alfijir ya zo ya same shi, fa yaghtasil, yayi wanka, wa yasumu, ya kuma ci gaba da azumi. Akhrajahuma al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka ainihin fitar da waɗannan hadisai, saboda ɗaya ya kawo shi hadisin ainihin wato Aisha ne, shine wannan hadisi na gaban kuma shine hadisin Aisha da Ummu Salama da suka ce kana yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yasumu. Annabi yana wayar gari, ma'ana alfijir yana fitowa yana samun shi da ainihin janaba, janabar da ta kasance ba ta mafarki ba, domin mafarki shaidan ne yake zuwa ya wasa da hankalinka. Annabi shaidan bai isa ya zo ya mishi haka ba. Ina fata an gane. To ga wata matsala da Imamu Shafi'i ya ɓaro ta, ya ce walau kana zakaru dakhil al-mar'a fanaza'ahu ma'a tulu'il fajr annahu la qada'a alayhi. Ba ana magana janaba ba? Alfijir ya fito ya same ka da janaba, to kai kana cikin jima'i sai ka ji an ce Allahu ak, sai kai sauri ka zare. Imamun Shafi ya ce ka kuru, ba komai, je ka kai wanka, azumi yayi. Ina fata an gane. Wa qala al-Muzani, amma almajirin shi Muzani sai ya ce alaihi al-qada, sai ya rama. Yanzu yau malamin shi rashin kunya ne? Muzani ma an kaji irin maganganun shi su ne ma zaka ce ne wa malamin shi kamar rashin kunya, amma ba rashin kunya ba ne. Da malamin shi ya karantar da shi, ya rubuta littafai, ya kwanta ya mutu ya bari, da ya zo ya ɗauki littafan ya tsara su, ya zo ya sake musu salon rubutu, sai ya ce wallahi da Imamun Shafi'i zai dawo duniya sai ya zauna na koya mai wannan karatu. Ba wanda ya ce rashin kunya ce. Na fata an gane. Dan akwai malaman da ɗalibansu sun zo sun rayu, daga baya sun yi karatu, karatun da ya fi nasu. Malaminka ne ya karantar da kai, yana da grade 2 teacher irin da Basawa Teachers College da UPE, ya mutu. Kai kuma yanzu ka tashi ka zama professor a cikin education. Me kake tunani da za a dawo da malaminka duniya? Zai tafi NCE, kai ne professor a department din. Yau haka ta faru ma da ransu da komai. Ga su nan mun je karatu da su, tsofaffin hedimastoci, sai ga malamanmu suna sunkuya suna gaishe su, sai ce ai wannan shi ya karantar da ni a primary 1. Eh, HOD ya ce ai ƙwarai da gaske. Shi kuma gan shi tsohon headmaster ne tun NCE din shi ta da, College of Education Kafancan, College of Education Akwanga, can ya je yayi. Yanzu kuma ya dawo zai ƙara karatu, yana son ya samu B8. Ɗaliban shi da suka ci gaba da karatu su kuma sun zama professors a wannan fagen. Zai je zauna su karantar da shi. Ina fata an gane. Yan boko suna yin haka, yan Arabiya ne suke da taurin kan tsiya. Ku yi haƙuri yan Arabiya, kuna da girman kai mafi yawancinku. Ba za ka yadda wai ɗalibinka zai iya.